Faɗuwar tankar mai, malalar man, rugowar mutane maƙwabta inda haɗarin ya afku domin ɗibar ganima. Daram, sai kuma a ji wuta ta tashi. Shikenan, sai labari marar daɗi ya biyo baya da cewar ai mutum kaza ne suka babbake a wannan tashin gobarar sanadiyar zuwa ɗiban ganimar man fetur ɗin da waccan tankar ta ɗauko. Kusan a iya cewa wannan na daga cikin batu da ake yawan tattaunawa a ɗan tsakanin nan, musamman a arewacin Najeriya. Wanda ya fi yin shura daga cikinsu shine na faɗuwar tankar mai a jihar Jigawa, inda kusan mutum 200 suka rasa rayukansu, baya ga waɗanda suka samu munanan raunuka sanadiyar wutar da ta tashi bayan da tankar man ta faɗi yayin da talakawa suka je domin kwasar ganima. A gefe guda kuma ga asarar da aka tafka ta miliyoyin naira sanadiyar abin da ya faru. Kwanaki kalilan da suka gabata, makamanciyar wannan gobara ta auku a jihar Niger, inda can ma mutane suka fito domin kwasar ganimar man da tankar ta ɗauko bayan da ta tuntsura, inda har aka ga wasu fayafayen bidiyo na wasu da suke ɗauka har suke cewa ya fa kamata ku bar gurin, ku bar gurin. A daidai wannan lokacin kuma wasu na rugawa da gudu da ababen ɗibar wannan mai da ya zube. To me zai faru? Katsam ba a gama murmurewa da waccan matsala ta afku ba a jihar Niger, sai kuma aka ƙara samun faɗuwar wata tankar man, wannan karan kuma a jihar Taraba da ke arewa ta tsakiyar Najeriya, inda can ma dai yanayin ya zama iri ɗaya sak da abubuwan da suka faru a jihar Jigawa da kuma jihar Niger. Bayanai da dama sun gabata inda hukumomi suka yi ta gargaɗin mutane cewa a hir da zarar sun ga irin wannan al'amari ya faru, maza maza su kwashe nasu ya nasu su bar wurin, domin kada irin wannan labari marar daɗin ji ya riƙa afkuwa. A gefe guda kuma aka yi ta kira ga hukumomin da lamarin ya shafa domin su ma su shigo ciki, kada a bari irin wannan al'amari ya ci gaba da faruwa, domin zai jawo asarar rayukan gwamman ko ɗaruruwan al'ummar Najeriya, baya ga asarar dukiya da ake tafkawa sanadiyar hakan. Ta ɓangaren malamai ma magada annabawa, malamai da yawa sun yi tsokaci cewa shi fa irin wannan ganima da ake kallo a matsayin ganima ba fa ganima ba ce. Kai tsaye a idon shari'a ana iya cewa wannan abin da ake yi sunansa sata, domin ba da yawun mai kayan ake zuwa ake kwasar wannan ganima ba. Shi ma yana can ne yana fama da kansa, yana ta tunanin cewa ga wata asara can da ya tafka, sai kuma mutane su ruga su je su kwashi waccan dukiya tasa da sunan ganima. Ba iya man fetur fa abin ya tsaya ba, kusan duk motar da ta faɗi a halin yanzu, matuƙar akwai wani abu na mamora, sai mutane su ruga su je su kwasa a matsayin ganima. Da dama, ciki har da masana, suna kallon wannan a matsayin tsananin talaucin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu a ciki, wanda shine ya jawo da tsarar irin wannan abin ya faru sai su ruga su afkawa dukiyar mutane ba tare ma da wani sa'in la'akari da shin mutanen da suke cikin motar ko direban motar da yaransa suna cikin halin lafiya, sun tsira ko ba su tsira ba. A'a, babbar matsalar su kawai ita ce su je su kwashi wannan ganima. Yayin da wani kuma ya yi magana cewa bai fa kamata ku yi kaza ba, aha, da wahala idan ba a yi ca a kansa ba. Duk da dai sanannen abu ne, talauci baya zama uzuri na yin sata ko taɓa kayan wani. Idan ma akwai inda malamai suka yi dokaciya akan wannan. To amma fa wani abu da ya fara kewayawa cikin zukatan wasu daga cikin 'yan Najeriya shine, anya wannan yawan faduwar tankar mai da kuma yadda take kamawa da wuta da yadda mutane da yawa suke mutuwa, babu wata a ƙasa kuwa? Wadda wannan magana ce da tuni ta fara kewayawa cikin zukatan al'umma, har ma ta fara yin tasiri, cewar ko dai wata kitimurmura ce ake sake kullawa arewacin Najeriya domin ƙara kassar ɗan guntun numfashin da take da shi. Masu iya magana dai na cewa lallai biri yayi kama da mutum. Domin me yasa koyaushe a arewa an yi a jihar Jigawa, sai ga na jihar Neja, kuma sai kawai a jihar faɗa jihar Taraba? Eh, lallai a ganin su tabbas wannan abu ne da ya kamata a ce an yi dogon nazari a kansa domin tabbatar da cewa shin anya ba kitimurmurar ce ake kullawa arewacin Najeriya ba? Daga cikin ayar tambayar ma da wasu ke jefawa shine, me yasa yayin da irin wannan tankar ta faɗi ba a ganin maza maza jami'an tsaro sun je sun killace wannan gurin, sun kori kowa ta yadda babu damar da za a je gurin, balantana har irin wannan ta riƙa afkuwa? Ko ma dai menene, abu mafi a'ala shine yayin da duk irin wannan al'amari ya faru, ka nesanta kanka da iyalanka da duk wanda ka isa da shi da zuwa wannan wurin. A gefe guda kuma, ita ma gwamnati ya kamata ta tashi tsaye da zarar irin wannan haɗari ya afku, maza maza a tura jami'an tsaro da sauran hukumomin da ke da ruwa da tsaki domin tabbatar da cewa babu wani mahaluki da ya je wurin, bare har labari marar daɗin ji ya biyo baya. Sa'an nan su kuma ƙwararru wajen bin ƙwaƙƙwafi da diddigin al'amura, yana da kyau su ma a wannan gaɓar su shiga cikin wannan al'amari, su bibiya, su tabbatar cewa ba fa murmura ce ake kullawa mutanen arewacin Najeriya domin ci gaba da halaka su da kuma rage tasirin yawan da suke da shi a faɗin tarayyar Najeriya. Hausawa dai na cewa gyara kayan kafa ba zai taɓa zama sauke mu raba ba.